Barham Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham.
بفضله ورحمته وعونه ya arzuta mu da manya-manyan bayan Allah zababbu managarta. Wa ala ra'sihim العالم العلامة وقدوة الدراكة الفهامة العارف بالله الشيخ البوني Malam Ayyuba Karamsani. حفظه الله ورعاه.
Awa 3 kawai. In kai mahaddacin Qur'ani ne, ka zo a awa 3 zan koya ma ilimin ma'ani da nake magana a kansa, ko ilimin badi, ka gane, ko kuma ilimin bayan. Duk awa 2, awa 3 ka koya, saboda kai mahaddacin Qur'ani ne. Amma idan mutum ba mahaddacin Qur'ani ba ne, kowanne ilimi zai zo ya bashi wahala.
Tuntuni na bi shi, na rarraba imani, domin shi ne gausin samadani rabbani, na fake da Barhama mai san abuwa ne. Yau ma wani sai shehu, yau ma wani sai shehu, yau ma wani sai shehu, ba wani sai shehu, ba wani sai shehu, Barhama a zamani. Da zafi, kowa ya sani.
Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
A awa 3 kawai. In kai mahaddacin Qur'ani ne, ka zo a awa 3 zan koya ma ilimin ma'ani da nake magana a kansa, ko ilimin badi, ka gane, ko kuma ilimin bayan. Duk awa 2, awa 3 ka koya, saboda kai mahaddacin Qur'ani ne. Amma idan mutum ba mahaddacin Qur'ani ba ne, kowanne ilimi zai zo ya bashi wahala. Har Imam Suyuti yake cewa, kun ga ilimin hadisi, ilimin lugha, ilimin hadisi maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma Imam Suyuti sai da ya haɗa alaƙar ilimin hadisi da kuma ilimin mukan da ke cikin Qur'ani, wanda zai nuna maka a idan ka haddace Qur'ani za ka iya sanin ilimin hadisi duk da wahalarsa cikin lokaci kankani. To saboda haka babban burinka da tunaninka ka haddace Qur'ani. Shi kuma haddace Qur'ani, alhamdulillah, albarkacin addu'o'in da Maulana Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim ya siya mana, ba abin da ya kai sauƙi yanzu haddace Qur'ani. Ka zo za mu baka program, a wata 6 za ka haddace Qur'ani kai tafiya. In dai za ka zauna ka bi tsarin da muka baka, syllabus da muka baka, to wata 6 za ka yi ka haddace Qur'ani ka tafi kawai. In kuma ka ƙara wata 6 kuma za ka rubuta a ka tukunan ka tafi, ma'ana ka yi sati tukuna ka tafi. Duk wannan addu'o'in Maulana Sa'adatul Anam ne, saboda zuwa nan
Na ce hamu masu farin.
Ko ba ko shekarar ka 60 ne, kai da mana ga fito, kai da mana ga fito. Farkon zuwan hajji na Maulana Sa'adatul Anam, kowa yana roƙon bukatu iri-iri, kala-kala. To sai ya ga ana washen wahala a haddace Qur'ani. Kullum wannan magana sai Maulana Sheikh Dahiru Bauchi sai ya maimaita, sai ya maimaita. Sai ya yi addu'a, ya sha Zamzam, ya yi addu'a, ya ce yana so shi tun mabiyansa ya Allah ya sauwaka musu haddace Qur'ani. Wannan addu'ar muna da yaƙini addu'ar nan ita ce ta biyu mu yanzu muke samar da mahaddatan Qur'ani cikin lokaci kankani. Addu'ar da yake shi yake nufi da wa marratan ukhra tarawna al-ajaba. Wannan ajab din ne yawaita mahaddatan Qur'ani cikin mabiyan Maulana Sa'adatul Anam cikin lokaci kankani. To saboda haka idan ka haddace Alqur'ani mai girma, kuma mun faɗa tun farko mun ce ga ilimin muka da yawa, saboda haka baka da lokacin hutu, Ko yin social media, a'a, ko kuma zama a daba. Sai ka duba ga ilmumuka da yawa, menene ya fi damun al'umma, wani ilimi ne aka fi buƙata? In ɓangaren ilmumukan da muka faɗa, ɓangaren Arabiya ne, kana da ilmumuka tun daga tahajji zuwa suna cewa na ilmin na shi ne ilimi da za ka karanta na ƙarshe na iya Larabci. Tahajji kuma alifin ba'un ta'un, tun daga nan zuwa ƙasa suna nan suna jira ka. Kaga kai ba kai ba hutu kenan. Waɗannan harufa alifin ba'un ta'un sa'un ka haddace su, ka iya haɗa baki, ba shi ake nufi da ilmin tahajji ba. Ana nufin waɗanne harufa ne na asali a ciki, daga waɗanne harufa ne aka samu wasu harufa. Wannan shi ne ake nufi. Idan ka san wannan, wato za ka daina duba dictionary. Yanzu misali, ni ne na duba wata kalma a cikin littafi, wani littafi da nake karantawa, ban san ma'anarta ba. Zan je in duba Al-Qamus Muhit ko Al-Misbahul Munir ko Al-Lisan da ire-iren su, ko As-Siha ko Mukhtar Siha, ga me ma'anarsa ba. To in ka san wannan, ba ka buƙatar duba dictionary. A ɗabi'ar harufan ne za ka gane ma'anarsa. In gane wannan, shi ake cewa ilmul hija ko ilmul tahajji, wanda asalin harufan su bakwai ne kawai. Su ne wanda manzo ya ce an haɗa, an saukar da Ƙur'ani da harufa guda bakwai. Waɗannan harufa guda bakwai suka samar da guda bakwai, suka zamo 14. 14 suka samar da wasu 14, suka zama to 28. To ana so ka san ɗabi'ar waɗannan harufa. In harafi kaza da kaza da kaza suka haɗu, ba Larabci ba ne. Zai iya zama Hausa, zai iya zama to Kanuri, Fulanci, amma wannan ba zai zama Larabci ba. Za ka iya cewa mutum kai duk dictionary da za ka duba, ba za ka samu ma'anan wannan a Larabci ba. Zai je ya ta research, ba zai samu ba, saboda kai ka riga ya ka san waɗannan harufa a Larabci ba za su haɗu ba. Sannan kuma za ka gance idan harufa guda biyu kaza da kaza suka haɗu, ko a ina suke, zai ba da ma'ana iri kaza ne, ko da na ukun daban-daban ne. To wannan shi ya ke cewa ilmu tahajji. Idan ka san wannan ilmu tahajji din, to shi ne zai sauwaƙa maka sauran ilmummuka na Larabci. Na mabiyinsa shi ne ka san imla. In an ce imla, ana son rubutun kalmomi su ba da ma'ana. Yanzu kamar yadda misali a alan guro suna nan, ba za mu yi Turanci a gabansu ba. Misali, a Turance, spelling kalma shine zai baka ma'ana, ba faɗansa ba. To a Larabci ma haka ne, a Larabci ma haka ne. Akwai ɓangaren harufa wanda muka yi magana na tahajji, akwai ɓangaren kuma yanayin rubutu. Yanzu ɓangaren harufa, kaga za ka ce sara da si, za ka ce sa sa da sa, za ka ce tsara da sa mai ɗigo uku. Ka gane ma'anansu daban-daban ne, saboda harufan daban-daban ne, saboda harufan daban-daban ne. Wajen rubutu kuma, in ka zo ka rubuta kalma a haɗe, zai iya baka ma'ana daban. In ka datsa ka raba, zai baka ma'ana daban. Yanzu misali, na ce fi haza, fi haza, a harshe na na faɗa, to ba za ka iya ba wa abin da na faɗa a harshe ma'ana ba, sai ka rubuta. Misali, ka rubuta fi daban, ka rubuta haza daban, ma'anarsa daban. Kana nufin cikin wannan kake nufi. In ka rubuta fi ha, gaban ka sa za, ma'anan daban. Fi ha za. Amma in ka zo faɗa fa, faɗan ɗaya ne. Haka ne ka ce amla, ka rubuta a haɗe, ka ce amla, fi'ili ne daga amla yumli, shi ne ya zo fa iya tumla alaihi bukuratan wa asila a cikin Qur'ani. In ka raba ba, ka rubuta am ɗin daban, ka rubuta la ɗin daban kuma fa, kaga am daban, la daban. A harshe duka ɗaya, amma a rubutu ya bambanta, ma'ana ya bambanta. Wannan shi ne ake ce ma ilmul imla, imla da ake magana a kansa, wanda shi imla'i daban yake da rasmi. Kun gane? Shi an ce rasmu imla'in Qur'ani.
In an ce imla'i, imla'in larabci, larabci haka wanda za ka rubuta a wasiƙa ko za ka rubuta a littafi. Larabci wanda za ka rubuta a Ƙur'ani shi ake cewa wasu, shi iliminsa daban ne, wanda mutum zai iya larabci amma bai iya shi ba. Za a iya samun mutum ko bai iya larabci ba ya iya shi. Yanzu lokacin da muka zauna a Gardawa, Gardawa a tsangaya, ko kala ba za mu iya fassara maka ba, amma daga Bakara har Nasi za mu iya rubuta maka Ƙur'ani a ka, kuma daidai ne, kalmomin da muka rubuta daidai ne. Amma a larabci ka ce mu fassara maka ƙala, ba za mu iya fassara maka ba. Kenan mutum zai iya larabci bai san shi ba, zai iya saninsa bai san larabci ba. Wannan shi ne ƙalubalen da matasa muke da shi a yanzu. Misali, idan ka shiga duk ƙur'anai da ake downloading nasu, ana rubuta ƙur'anan ne da imla'i ba da rasmu ba. Kwanan nan ma da wani malami ya yi magana, ya ce anya wannan babu makircin Yahudu a ciki kuwa? A gane in kai downloading ɗin Ƙur'ani, Ƙur'anin nan, Ƙur'anin da kai downloading imla'i ka saukar, ba Ƙur'ani ka saukar ba. Saboda rasmu ne Ƙur'ani, imla'i ba Ƙur'ani ne. Misali da zan ba da a nan, in aka rubuta alhamdulillahi rabbil alamina, in ka saukar da Ƙur'ani zaka ga al'alamina da sun sa a alifi baki sun yanke a ɗin daban, alamina daban. Shi kuma rasmu a Ƙur'ani a haɗe yake. To shi duk inda a Ƙur'ani a haɗe ka raba, a rabe ka haɗa, ba Ƙur'ani ba, ba Ƙur'ani ba ne. Saboda shi Ƙur'ani ba lafazi ba ne kadai. Wai idan na karanta alhamdulillahi rabbil alamina ya zamo na karanta aya ne cikin suratul Fatiha, ba haka ba ne. Shi abin da na karanta din sai ya haɗu da abin da aka rubuta, su biyu shi su zama Ƙur'ani. Yanzu kai an bar maka Ƙur'ani a lafazi, an ɗauke maka Ƙur'ani kuma a rubutu. Shi kuma Ƙur'ani na rubutu ya fi alaƙa da Ƙur'ani fiye da Ƙur'ani na lafazi. In gane? Saboda Ƙur'ani na rubutu rasu ne shi ne yake ɗauke da asrarun Ƙur'ani gaba da. Zan ba ku misali ƙwaya ɗaya cikin dubban misalai a cikin Ƙur'ani. Akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walaqad ja'aka min naba'il mursalin, ko? To naba'i din gaban hamzan a rasu an rubuta ya, an rubuta sukun a kai. Wannan sukun din yana nufin wannan yaɗin ba a karance ta a harshe. Amma idan ba a saka wannan yaɗin ba, an rusa ayar, an rusa tafsirin ayar. Irin su ne min tilqa'i nafsi, irin su ne wasu ma'a banaina bi aidi, irin su ne na la'azba hannahu su wal audu. Zaka ga an saka maka alif ko ya wanda a lafazi a karatu ba su da mahalli, amma ga yi an rubuta. To wallahi inda baka rubuta wannan ba, ka rusa ayar, ka rusa Qur'ani ne. Misali da zan baka, na bai din nunun da ba'un da hamza ne. Nunun a adadi da ake ce mai hisabun jummal ba a 50 yake bayar adadin a bace da ana cewa hisabun jummal. Ba kuma yana ba da biyu, hamza ko alif na ba da ɗaya. Nawa kenan? 53 ba? To shi ne adadin shekarun da manzan Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam a Makka. To sai aka ƙara ya a gaba, yadda muka ce babu shi a lafazi. To idan ka ƙara da wannan yaɗin, yaɗin 10 ne a wannan lissafi, to zai baka 63. Shi ne adadin shekarun manzan Allah gaba ɗaya. To shekarun manzan Allah gaba ɗaya ne aka yi idafansa zuwa ga mursalai gaba ɗaya, domin a nuna cewa dukkan sakonnin da mursalai suka isar, saƙon manzan Allah suka isar. To in ka cire wannan ya fa, abin da kake nufi shine, kana ji? Abin da kake nufi shine ka cire wannan yaɗin, shekarun manzan ba gaba ɗaya shekarun manzan Allah 63, 63 nan suna ɗauke da manzanta manzanni ba ne, ka cire 10 a ciki.
To kaga dalilin da yasa aka rubuta wannan yaɗin a gaba. Shi yasa Imamu na Malik ya yi kashe, ya ce duk mutumin da ya rubuta ko da aya ɗaya ba a bisa wannan ka'ida na rasu na Qur'ani wanda sai na Usman ya sa ya rubuta ba, ya ce a kama shi a kulle shi, in bai tuba ba ma a kashe shi. Ku duba yadda ya tsananta hukunci. Amma abin da yanzu za ka yi downloading Qur'ani ko ina a yanke, irin wannan ya da muke magana, su wasu waye sai su ciccire cewa ai ba a karanta su, ba a karanta su. To suna na irin wannan daban. To shi imla'i daban, rasu daban. Shi yasa akwai program da muka yi a DITV na nan garin Kaduna. A wannan program din na yi magana cewa mutane su san da Ƙur'ani ba lafazin ba ne kaɗai, lafazin ne da rubutu suka haɗu suka zama Ƙur'ani. To yanzu ana so a yaƙe mu, a bar mu da lafazi, a raba mu da wannan rubutu, wasu ɗin haruffa sai a raba mu da su. To saboda haka wannan shine bambanci tsakanin imla'i da kuma rasu da na yi magana kai. Sannan in ka zo ƙasa da imla'i kuma kana da insha. Shi insha ɗin, misali, ka san ɗabi'ar harufa, ka san yadda za a rubuta su, ma'anonin su ya bambanta. To yaya za ka yi ka rubuta sentence da shi? Yaya za ka yi rubuta sentence da shi? Wasu malamai suka ce insha'i ana da buƙatar ka iya shi ko ka karanta shi bayan ka karanta nahu da sarfu. Wasu suka ce ba buƙatar wannan, sai ka iya insha'i ka yi nahau da sarfu. Wannan saɓani ne kusan al-lafzi, al-ikhtilaf ne lafazi. To shi insha'i abin da ake nufi ya kasance duk abin da na faɗa a Hausa za ka iya rubuta yi da Larabci. Ba za ka iya rubuta shi a Larabci. In na ce ɗan wake, ka san sunan ɗan wake a Larabci. In na ce ƙosai, ka san sunan ƙosai. In na ce waina, ka san sunan waina. To wanda shi ake cewa insha'i. To da zarar in aka faɗa ma abu a yare a ajami ba za ka iya rubuta shi da Larabci ba, to ba ka san insha'i ba. To shi na insha'i yana buƙatar ka san ma'anonin kalmomi da yawa, sannan ka iya yadda ake tsara shi. Idan aka tsara shi kuma ya zamo me? Ya zamo Larabci. Saboda akwai waɗanda suke yin Larabci ko suke rubuta Larabci saboda rashin sanin insha'i, kalmomin na Larabci ne amma Hausa suka yi. Misali, a Hausa babu jumla fi'iliya. Ko akwai wanda zai iya kawo mana jumla fi'iliya a Hausa? Duk Hausa ba jumla fi'iliya gaba ɗaya. A Hausa jumla ismiya ne. Za ce Abubakar ya zo, Ado ya zo, shi an kawo mubtada da khabar, jumla ismiya ne. Bahaushe baya cewa ya zo Abubakar, ya zo Usman. In ka da wannan za ce baka iya Hausa ba. Usman ya zo ake cewa. To saboda haka rashin sanin insha'i zai sa ka yi Larabci amma Hausa kai. Gane? Hausa kai, kalmomin ne na Larabci. Ko ka yi Larabci Barbarci kai, kalmomin ne na Larabci. Wannan shi abin da ake cewa insha'i. Na hau ko sarfo na duk kun sani, bayan mun yi magana a kai, bayani, badi suna nan da yawa, ko arud ko kafiya suna nan da yawa. Akwai kuma abin da ake ce mishi kira'a. An ce kira'a ba ana nufin kira'a kamar ya ce Warshu ko Hafs ba, irin wannan ba. Ya zama to idan aka baka Larabci a rubuce ba wasu za ka iya karanta. Wannan shi ma ilimi ne mai zaman kansa. Akwai tarjama, wanda duk abin da aka kawo ma in ka iya yaren za ka iya fassara wannan yaren zuwa Larabci. Ilimin yadda za ka fassara wannan. Tukunan ƙarshe ka zo ɓangaren abin da ake cewa ilimin naƙadi. Bayan ka shiga adabiyat, adab. An ce adab ba kuma ake nufi ba ka karanta salo daban-daban na Larabawa, yadda suke larabcin su, ko khitaba ko shi'ir fanne ka iya, ka zamanto wato ka goge, ya zamo ya saji a jikinka, yadda kawai in kai Larabci za a ce Balarabe ne ka rubuta Larabci, a ce A ce Balarabe ne ya rubuta, a ce larabcin ka babu shi ba. To wannan shi ne abin da ake nufi. To in ka zo ɓangare mai ilimi na addini ko ba, shi kuma haƙƙin har suna nan da yawa a gaban ka. Yaushe kake da lokacin mu'amala da social media? In fiƙu ka ce za ka karanta, fiƙu na nan na jiran ka tun daga kawa'idi zuwa mudawwana, suna nan suna jiran ka. Tili tili, volume volume, suna nan jiran ka. In ka yi kawa'idi akwai Akhdari, in ka yi Akhdari akwai Ashmawi, in ka yi Ashmawi akwai Izziya, a yadda salafis namu na nan yake ba. In ka yi Izziya akwai Risala, in ka yi Risala ma akwai Askari ko? In ka yi Askari fa akwai Aqrabul Masalik, in ka yi Aqrabul Masalik akwai Misbahus Salik, in ka yi Misbahus Salik akwai Mukhtasar. Lawali ba ana cewa Mukhtasar lawali ne saboda wahalarsa. Juz'i na farko din wanda ake karantar da su tahara, su sallah, su azumi din, sauƙi ne da shi. Idan aka karanta shi sai a tsaya, ba a karanta juz'i na biyu saboda wahalarsa. To shi ne ya shahara a ƙasar Hausa ake cewa lawali, ma'ana mujalladi biyu ne. In ka karanta ɗayan ya isa, na biyun ba za ka fahimce shi ba sai ka gani. To wannan lawalin da za suna da jiran ka Mukhtasar da shuruhin sabo har wanda shi Abdullahi Gwandu radiyallahu ta'ala anhu yake wa Khalil, al-Imam Khalil wanda ya Muktasar, yake cewa idan Malam Khalilu ya yi Muktasar ne dan kar a gane, to an gane. To da wahalar littafi za ka ji kamar ba larabci ba. Shi yasa ka ce sharaɗin karanta Muktasar ma, bayan ka karanta waɗannan littattafai gaba ɗaya ma, ya kasance ka iya irabi. Inda ya dawo da larabcin, in ka yi irabinsa larabcin ya fita, sai ka fassara. To idan ka yi Muktasar ma ba ka gama da fiqhun Malikiya ba, akwai al-Mudawwana ko akwai at-Tawdih suna nan. Wannan in kuma ka gama da Mudawwana ma, fiqhun Malikiya ne kawai ka gama da shi. Akwai fiqhun Shafi'iyya, su ma suna da tun daga kawaidin su zuwa mudawwanar su. Akwai fiqhun Hanbaliya, su ma suna da kawaidin su har zuwa mudawwanar su. Akwai kuma na Hanafiya, duk suna nan suna jiran ka. Himma ce ta ragu ake takaita karatu a Malikiya kawai. Da saboda haka ya yi shi kake da lokacin da za ka yi social media, za ka ce za ka huta ko ka zauna a daba a yaushe? Wannan uku kenan fa. Nahawu za ka karanta ba, nahawu za ka karanta tun daga kawaidin nahawu. Menene kawaidin nahawu a gungu? Ka ce Nahawul Wadih ko a Risalatu Nahawiyya ko ka ce a Jurumiyya ko to tun daga kan wannan suna nan suna jiran ka littattafai daki daki. Kayi na Risalatu Nahawiyya, kayi Nahawul Wadih ibtida'i, akwai marhala sanawiyya, ka zo kai Ajurumiyya, ka zo kai Qatrun Nada matani, ka zo kai Qatrun Nada sharhi, ko ka ƙetare wannan ka zo ka yi a Imridiyya, ka zo ka yi Alfiya Ibnu Malik. Alfiyan ma kala kala ne, ba Ibnu Malik kare ba. A yau a ce a nahawu na haddace Alfiya Ibnu Malik, akwai Alfiya Suyuɗi na nahawu, akwai uban Alfiyar Ibnu Malik ɗin, ubansa, babansa shi ne Alfiya Ibnu Mu'ti, wanda yake cewa fa'ikatu Alfiya ta Ibnu Mu'ti da ya faɗa, akwai shi shi ma. A kowanne za ka samu wasu misali na larabci wanda babu a kowanne, kana buƙatar ƙarancin su gaba ɗaya. In ka karanta wannan ba kuma ga Albaharul Muhit yana jiranka. Kafin Baharul Muhit ɗin kuma ga wannan a Shafiya, Alkafiyatu Shafiya na Ibnu Malik yana jiranka. Baiti 3000 da wani abu ne a ciki ne ya ciro baiti 1000 saboda ɗansa Badruddin ya haddace. Shi sa ake ce ma kulasa, ahsa min al-kafiyati khulasa da ya faɗa ɗin. Baiti 1000 cikin baituka 3000 ya ciro ɗansa ƙarami kafin ya balaga ya haddace. Shi ne littafin da aka yi wa yara ƙanana a nahawu shekara 700 da suka shige. Shi ne a yau wai wanda ya karanta wannan littafin za ce duk gari ba wanda ya kai shi ya nahawu.
To ga Abdullahi Gwandu wanda muka yi magana a kansa, kan Shehu Usman Dan Fodiyo, ya zo ya yi Albaharul Muhit baiti 5,000, baituka 5,000. Mahaifinmu Sheikh Muhammad Karamsani, baitin shi na kusa da ƙarshe da Sheikh Abdullahi Gwandu yake cewa wa mislu za zamani yanduru, sai ya tsaya ya ce to ga abin da ba ya faɗa. Ya ce irin wannan littafi na nahau wanda yake ɗauke da baituka 5,000, ya ce a irin wannan zamani idan akwai ma, ya ce kaɗan ne. Sai malam mahaifinmu shehi yake cewa tawadu'i ne, ya ce in akwai kaɗan ne, ya ce babu irinsa. To ka gani, to yanzu ba ina wannan himmar take gaba ɗaya? Har wani malami yake gaya min, yake cewa daular Borno a da, daular Borno a da, za ka zo ne ka haddace Kur'ani da riwayar da kake so, ka rubuta, ka ɗauka, ka tafi. Ka ji ma kwanan nan na ji wannan, an samu wata nuska ta Kur'ani ne wanda a Borno aka rubuta, wannan nuska ɗin da riwayatu Duri aka rubuta. Wannan yana nuna ma shekarun baya can in ka zo ƙasan Borno za ka haddace Kur'ani ne da riwayar da ka ga dama, ka rubuta, ka ɗauka, ka tafi. To da suka ga himma ta ragu, shine aka ɗaura mutane kan riwaya ta wasu. Wannan nahu haka kowanne fanni idan ka shiga, kowanne fanni ilimi ka shiga, littattafai irin wannan suna nan suna jiran ka. Balle uwa uba ilimin kira'a ɗin da yanzu muka rasa a wannan zamani, ko ilimin hadisi da muka rasa a irin wannan zamani. Saboda haka ba zan tsawaita bayani ba, duk wannan na ɗan faɗaɗa ne saboda ‘yan uwa ɗaliban ilimi su san da akwai aiki a gabansu, su san da mu'amala da su social media ko ka yi daba ko ka yi abokanai yanzu ba lokacin sa ba. Kuma Maulana Sa'adatul Anam radiyallahu ta'ala anhu mu kam ya kafa mana hujja, ƙalubale ne, tunda in dai har mun ce mu almajiransa ne, shi kafin shekararsa ya cika 20 duk abin da ake ce ma ilimi ya gama karancewa. Kafin a ce shekarunsa ya cika 20. Babban hujja, babban dalili shine Ruhul Adab. Duk waɗannan ilmumukan da muke magana a kansu nan akwai su cikin Ruhul Adab. Akwai nahau a Ruhul Adab, akwai sarf a Ruhul Adab, akwai bayan a Ruhul Adab, akwai badi, akwai ma'ani, akwai tahajjud, yadda yake sarrafa larabci yadda ya dama. Kuma ya kafa hujja da ne ƙaunin mai wannan littafi na mantiq, wali bani 21 sana ma'aziratun maqbulatun mustahsana. A gani shekara 21. Ta haƙiƙi ya nuna cewa lokacin da Maulana ya rubuta Ruhul Adab shekararsa 19 ne. Amma wannan baitin ya yi istishhadi da shi ne don ya zama ƙalubale, saboda baitin asalinsa na al-Imam al-Akhdari ne, shi ya rubuta littafin mantiq a Sullamul Munawwar. A ƙarshen baitukan littafin shine ya kawo wali bani 21 sana ma'aziratun maqbulatun mustahsana, sai ya yi istishhadi da wannan baitin. Amma da aka bi diddigi aka tabbatar lokacin da ya rubuta Ruhul Adab da ma shekararsa 19 ko 20, amma bashi 21 ne. Kai yanzu da kake da shekara 21 ne ka rubuta? To saboda haka ba za mu tsawaita bayani ba. A dama na gaya muku tun da farko, nan ba ne da za yi magana akan tasawuf ba ko biyayya a wajen sa nan. Duk wanda yake nan zawiya da wanda yake halartar wannan zawiya, ba wai tasawuf a faɗai kawai a harshe ba ma, an saka tasawuf din a zuciyarsa. Shi da ɗarika, shi da tasawuf, an haɗe su sun zamo kamar yadda ruwa Da siga ko ruwa da gishiri suke zama. Saboda haka ba wanda ya isa ya taso a wani wai ya zo ya ce a nan zai gaya muku ɗariƙa ko tasawuf, ko ya ce zai koya muku biyayya. Duk wanda ya zo sai dai ku koya masa biyayya yadda ake biyayya, ku koya masa tasawuf, ku koya masa da ɗariƙa, ya san yadda zai yi. Wannan shi ne abin da zai iya samuwa a wannan lokaci da kyakkyawan zato irin na Maulana Sayyidi, wanda wato ba zan iya cewa komai a kansa ba. Ni dai tun daga lokacin da muka haɗu da shi karo na farko har zuwa wannan lokaci, a zuciyata ta nutsu da shi, kuma na ga abubuwa da yawa tattare da shi, bisharori da yawa, abubuwa da yawa tattare da shi wanda babu buƙatar a nan zan ce na gaya muku shi. Ganin wannan ne na mishi takara da Allah shi wannan yaron ya zama irinsa. Kuma daren washe garin da za a yi sunan yaron da na sa mishi takwara, to wani amini na sosai sai a ya ga Maulana Sa'adatul Anam radiyallahu ta'ala anhu a mafarki, sai ce yaron da za ka je gobe an gayyace ka za a raɗa sunan, ya ce mai sunana ne ya ce haka. Shi kuma bai san da ma shi sai ya Sheikh Mansur mai sunan Sheikh Ibrahim ba ne, ko bai san da sunansa ma Ibrahim ba ne. Da ya zo ya aka raɗa sunan, sai yake tambaya na wai sunan wa aka raɗa? Sai na ce masa mai sunan shi Mansur ne na Kaduna. A ya ce to amma jiya fa ni na yi mafarki Sheikh Ibrahim ya zo ya ce min yaron da za ka yi wa suna gobe mai sunansa za a sa. Ya ce ai shi ma mai sunansa. To kaga ko ana aka tsaya kaga ko wani abu ba wannan zai nuna maka shi Maulana Sheikh Mansur shi ne Sheikh Ibrahim Inyass, Sheikh Ibrahim Inyass kuma shi ne shi. Zai iya ce mishi ai gobe yaron nan za a sa mishi sunan Shehu Mansur ko? Zai iya faɗa wannan, amma ya tsallake kai tsaye ce mai suna na za a sa. A gani? To wannan me za ka fahimci a wannan? To wannan za ka fahimci alaƙarsa da Sa'adatu Lana, alaƙa kuma mai ƙarfi ya wuce duk yadda muke tsammani. Har ina faɗa a ko'ina nake cewa ban san mahalukin da ya san Sheikh Ibrahim Inyas yadda Maulana Sheikh Mansur ya san shi. Na ce ban san wannan mahalukin ba. A duniyar yau dai a ce akwai wani wannan ya san Sheikh Ibrahim Inyas fiye da shi, na ce ban san da wannan ba. Alhamdulillah, ba a cewa komai, mahabba ce, alaƙa ce ta ruhiyya, alaƙa ce ta Allah ta ma'aiki wanda ba shi da alaƙa da komai. To saboda haka mutane kada dare ya musu. Kaga wani zai ga gaskiya amma hasada ko yashi ko wani abinsa daban, wasu dalilansa daban ya gibi. Amma ina ba ku yaƙinin cewa idan mutum ya zo nan gun bai samu Allah ba, bai samu manzan Allah ba, to ina ganin a kyakkyawan zato na ba inda zai je ya samu Allah ya samu manzan Allah. Saboda haka mu ne a mayar da hankali, musamman ma mutanen Kaduna, ana cewa alqurbu hijab. Shi galibi mutum wato in yana kusa da kai wato ba za ka san shi ba. Akwai malamin mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu mishi rahama, yake ce min yadda za ka gane mutum a garin su ba za a san shi ba, ya ce da Sheikh Ibrahim za ka gane shi. Ya ce Sheikh Ibrahim fa ka duba girmansa, Larabawa suna cire mishi rawani in ya je Masar, ya je Lebanon, ya je Saudiya, saboda sun karanta littattafansa su Annawafi Idriya, sun ga Larabci, sun karanta Jihazu, sun karanta da tarihi safar. Har Khalifa Muhammad, mahaifin wani Maulana Sa'adatu Arab Sheikh Ibrahim Inyass, ya ɗauko Jihazu ya kawo gaban Sheikh Ibrahim lokacin da yake mishi inkari, yana ce mishi idan kai kake cewa kai ne khalifan Sheikh Ahmad Tijani, kai gausu ne. Ya ce to a wannan zamanin inda akwai khalifan Sheikh Tijani akwai gausu.
Ya ce ne wannan littafi ya nuna masa. Shi kuma Maulana Sa'adu Tulanam ya ce masa, to muna nan da kai, za ka gan shi ya zo nan, muna nan da kai. Wallahi sai ga nan kafin Khalifa Muhammad ya rasu, sai ga nan Maulana Sheikh Muhammad Ibrahima tare da Sheikh Ahmad Tijani, ɗan gidan malaminsa. Kun gane? Za ku ga tarjamarsa a cikin littafin Waladu Muhammad, wanda galibi mutane ba su san shi ba. Ahmad Tijani ɗan gidan Abba Sulu. Kun gane? Abba Sulu ɗin shi malamin Sheikh Ibrahima ne. Shi Abba Sulu ɗin shi ne ya yi mukashafa kafin ya rasu. Ya kira Sheikh Ibrahima da ɗansa Tijani, ya ce akwai wani waliyin da zai bayyana, in ya bayyana a ƙasar Mangawa, lardin mu kenan, lardin Mangawa, ya ce kada ku yadda wani ya riga ku zuwa Musa. To shi ne da suka samu labarin sa, su biyu suka fara zuwa Kaula. Da suka fara zuwa Kaula, shi kenan Maulana Sheikh Muhammad Ibrahima ya je ya cire hulansa ya aji a aji daga mutane, wannan daga ina? A wannan Ahmad Tijani ne. Ahmad Tijani wanne? Sai ce ai ɗan gida Abba Sulu. Sheikh Ibrahim Inyas ya shiga ɗaki, ya ɗauko kwafi na Ƙur'ani, sai ya fito da shi, sai ya ce, ka san mai hannun nan? Ka san mai hannun nan? Sai ya ce, a wannan ai rubutun babana ne. Kaga kenan shi ba baban nashi bai taɓa zuwa ƙaunar ba. Sai ya ce, to zauna. Ya ce babanka ya iya rubutu, za ka zama katibi. Shi kuma wannan ya ce Ibrahim, a to a kira ina khalifa. Ya aika ya ce ga Muhammad Ibrahim mai jihadin sari ya zo. Khalifa yana zuwa ya samu Sheikh Muhammad Ibrahim ya cire rawaninsa da hulansa da takalminsa ya suna. Ya ce wannan shi ne mai jihadin sari. Wannan shi ne ya zama dalilin da ya sa Khalifa Muhammad ya janye inkarinsa. A gani? To shi kuma Ahmad Tijani din, Sheikh Ibrahim ya Sa'adatul Anam ya riƙe shi a wajensa, ya ce kai kana da uzurrukan tiyawa Ibrahima, mun sallame ka, ka tafi, amma wannan Tijanin za mu riƙe shi, in ya iya rubutu kamar yadda babansa ya iya rubutu, zai zauna ya mana hidimar rubutu. Da shi wannan shi Ahmad Tijani babban wali ne dan gida Abbas, mutane da yawa ba su san shi ba. Amma na ga mai littafin Muhammad Walad Muhammad wanda ya rubuta volumes a kan tarihi Maulana Sa'adatul Anam ya kawo tarjamansa, amma bai samu tarjaman ba sai kaɗan. Eh, za mu fara da tarjama saboda mutane su san kowa ne ne shi. Kun gane? To wannan su ne yanayin abubuwan da suke gudana. A gani ya ce to shi Muhammad Ibrahim ba Hausawan Guru cewa suke mishi Mamman Dagira. Mamman Dagira. Malamin namu yake gaya mu, ya ce tun da ka ji Hausawan Guru suna cewa shi Ibrahim Mamman Dagira, ta nan ne za ka gane cewa mutum malami waliyi ba za a san shi a garin da aka haife shi ba. Gani? Saboda haka mayar da hankali, an ce matar waliyi, muna ji, abokin waliyi, makwabcin waliyi. Ka gane? Kaga su ukun nan, da baban waliyi da mahaifiyar wali, su biyar ɗin nan, to in ba su mayar da hankali ba, wuta za su shiga. Saboda kaga shi abokin wali kawai wannan yarintar yake dubawa. Suna tsirara sun shiga cikin ruwa, sun yi waya, sun yi waye, sun yi kire ci abubuwa da yawa. Duk abin da ya zama shi wannan yarintar yake gani, gajeren wandon nan tsirararsa da ya gani shi yake gani, ba zai ga wani taka ba. Shi aboki kenan. Matarsa kuma ita ma haka, kawai tana ganin sa ne a matsayin mijinta kawai, duk abin da ya zama. Maƙwabcinsa kuma shi ma maƙwabcinsa ne kawai, wani maƙwabcinsa ne. Babansa kuma wannan ɗansa ne, shi ya haifa. Mahaifiyarsa ma ɗana ne, ni na haife shi. To sai a rufe musu wani ta su biyar ɗin nan. Saboda haka idan mutum bai mayar da hankali ba, ya zama abokin wali ko maƙwabcin wali, A gane ko mijin waliyi ko baban waliyi ko ɗan waliyi, to ba su shiga aljanna ba, saboda ba sa duba walitaka. Ba ga manzo sallallahu alaihi wasallama cewa su Larabawa cewa suke mishi Ibn Abi Kabsha ba. Ibn Abi Kabsha, Ibn Abi Kabsha, Abu Kabsha ɗin mijin Halima ne, Halima da ta rene shi. Saboda haka su suna ganin sa Ibn Abi Kabsha ne. Ai da wannan ne Maulana Shi Ahmad Tijani ya kure malaman zamaninsa da ya ce man ra'ani wa ra'a man ra'ani wa ra'a man ra'ani, ya loda jeri bakwai cewa duk wanda ya gani ya ga wanda ya gani har zuwa ɗori bakwai, ya ce ɗan aljanna ne. Shi ne malamai suka zo suka same shi suka ce mishi, a ai ga manzo Allah, su Abu Lahab, su Abu Talib ai sun gan shi, kuma ga yanayin wuta ne su. Shi ne Maulana Shi Ahmad Tijani ya ce a'a, ku dai ce sun ga Ibn Abi Kabsha. Ba maza Allah suka gani ba. Yanzu Sheikh Mansur da yake zaune a nan, inda akwai wani abokinsa da suka yi yarinta tare, zai iya gaya muku nickname ɗinsa. Ma'ana shi yana ganinsa da wannan ne, ba irin ganin da kuke masa shi yake gani ba. To shi ne malamai gaba ɗaya hankalin shekar hankalin su ya ɗauka, suka amince da abin da ya faɗa. Saboda haka su suna mishi kallon ba ganin manzon Allah ba ne, ba Rasulullahi ba, Nabiyullahi ba ne suke gani shi, suna ganin shi Ibn Abi Kabsha. Saboda haka wannan ganin ba zai sa mutum ya shiga aljanna ba, ko manzon Allah ya gani, saboda ba ya gan shi a matsayin Rasulullahi ko Nabiyullahi ba ne, ya gani yana ganin sa a matsayin Ibn Abi Kabsha ne. Saboda haka ba za mu tsawaita ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. A cikin tawaga da muke tare da su akwai Malam Buhari ma, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, da Malam Abdullahi da Malam Alhaji, duka muna